Duba gazawar hukumar leƙen asiri na ƙasar Isra'ila da ake kira Mossad, don gazawarta na kasa gano shirye-shiryen da Falasɗinawa suka ɗauki tsawon lokaci suna yi domin su kai ma ƙasar Isra'ila na harin da suka kai mata ranar Asabar ɗinnan, wato ran 7 ga wannan watan da muke ciki. Harin da ya gigita ita ƙasar ta Isra'ila. Ita dai hukumar Mossad hukuma ce ta leƙen asiri ta gwamnatin Isra'ila, wadda masana suka tabbatar da cewa tana da ƙwarewa da kuma gogewa a harkokin leƙen asiri, wadda wasu ma sukan yi harsashen cewa an bata zo na ɗaya ba to tana iya zuwa na biyu. Wasu ma sun tabbatar da cewa kusan ita ce na ɗaya, domin gwamnatin Isra'ila tana ware mata maƙudan kuɗaɗe domin gudanar da ayyukanta na leƙen asiri a ɓangarorin duniya daban-daban. Tana da network fiye da yadda kake tsammani. Hukumar leƙen asirin ta Mossad tana da matuƙar hatsari, domin idan ko laifi kai ma gwamnatin Isra'ila, to fa idan suna neman ka wanted, su an tabbatar da suna da ƙwarewa fiye da sauran hukumomin leƙen asirin ƙasashen duniya da aka san su. Wasu ma ana tunani ita wannan Mossad ɗin ta ma fi na wato hukumar leƙen asiri na wasu ƙasashe da suka ci gaba ma a duniya. To amma Falasɗinawa suka ɗauki tsawon shekaru suna wannan shirye-shiryen. Wannan ya nuna maka su ma Falasɗinawan suna da nasu basiran kuma da ƙwarewa wajen aiwatar da ayyukansu da suke yi domin cimma burinsu na korar Isra'ila ko kuma na hana mamayar da Isra'ilawa ke yi ma yankunansu. Ita dai hukumar Mossad har akwai wani department take da shi na research, wadda suke ƙirƙiro sababbin kaya na ƙere-ƙere, wato electronics ko kuma technology da suke amfani da shi domin cimma manufarsu ta leƙen asiri. Amma duk da haka Falasɗinawa sun yi bypassing ɗinsu. Rahotanni da ke fitowa daga rundunar sojin ƙasar Isra'ila ya nuna cewa wasu daga cikin sojojin ƙasar suna guduwa, suna barin aikin na soja. Suna bari ne sabili da complaining da suka yi na cewa wasu daga cikin kayayyakin aikin da ake basu sun tsufa kuma ba su da inganci. In dai ba ku manta ba, Isra'ila ta kira reserve, wato sojojinta na reserve kusan 350,000 domin su zo su taimaka mata a faɗan da take yi da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Wannan labarin dai an wallafa shi ne a wani tashan labaru da ake bada shi ta yaren Hebrew, wato yaren Hebrew na ƙasar Isra'ila. Ana kuma kiran wannan tashar wato Channel 10 ta yaren Hebrew.
Rashin gamsuwa da tsarin da aka yi amfani da shi wajen rarraba wasu kuɗaɗe miliyan 100 na sefa da 'yan Nijar mazauna Togo suka turo gida a matsayin gudunmuwa ga masu gwagwarmayar kare martabar ƙasa, sanadiyar takun sakar da ke tsakanin hukumomin CNSP da ƙungiyoyi irin su CEDEAO da EU da dai sauransu, ya sa ƙawancen ƙungiyoyi na Front Patriotique pour la Souveraineté FPS ƙauracewa zaman kasafta waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda wani jigonsu Bana Ibrahim ya bayyana a taron manema labaran da suka kira.
Miliyan 25 ne. Kungiyoyi da an ka raba ma sun kai kimanin 17. An ka kai shi wajen gidauniyar nan, an ka ce mu zo mu zamna a raba. Mun ka ce a'a, mu 'yan hararen hula abin da muke yi ba na a zo a ƙasa kuɗi ba a bamu ne. Mun ka ce mu a eskadiri muke, wanda yake so ya kamun tallahi can yake tarda mu, mu kira wa 'yan jarida kowa ya shaida.
Wannan mataki bai yi wa mahukunta daɗi ba, in ji ƙungiyoyin na FPS, musamman gwamnan Yamai Janar Abdu Asman, a bisa la'akari da wasu kalaman da suka ce ya furta.
Ya ce ma mutane a shi ba ruwan shi da mutanen da takardunsu na shari'a ya suna da balshe. Mun ka ce to ya kamata ya gane wani abu. A cikin mu duk wanda an ka kama shekaru da sun ka shige a cikin gwagwarmaya ne don kasa, ba kama mu ba bisa kan mun handami kuɗin kasa ko kuma mun kashe wani. Mun ka ce wannan maganganun da yake yi Ya daina, tunda ba mu son mu samu saɓani tsakaninmu da wanga iko da muke kawo magoyan baya. Gwagwarmayar da yanzu CNSP take yi, gwagwarmayar mu ne da mun ka soma tun shekaru da shekaru muna yi. Kenan yau su sun ka zo sun ka tarda mu a cikin gwagwarmaya. General Tchiani da CNSP har gobe muna tare da su. Ba mu ce ba a hidda shi ko a ɗage shi, a'a, ya kula da aikin shi na gwamna, ya huta cikin harkokin ƙungiyoyin wuraren hula.
Mun nemi jin matsayin gwamnan akan wannan zargi, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba. To amma wani ɗan farar hula na daban, Ibrahim Namaiwa na ƙungiyar RPDS, da ke bayyana ra'ayinsa kan wannan dambarwa, ya gargaɗi takwarorinsa 'yan fafutuka akan maganar kwatanta gaskiya.
A matsayinmu na ƴan ƙungiyar farar hula da ya kamata muke aiki don ganin cewa mun kare haƙƙin ɗan adam kuma mun yi ma ɗan adam adalci, mun yi ma kanmu adalci. To abin da ni sani tsakanina da Allah shine cewa lalle gwamnan jiha bai halarci wannan zaman taro ba da aka yi na Mahatma Gandhi inda aka yi rabon kuɗi. Baya can. Waɗanda suke cikakken bayani sun san da cewa bai yi ma ƙasar Nijar ko da an kai wannan zaman taro.
A ranar 2 ga watan Satumban 2023 ne ƙungiyoyin fararen hula suka tare a harabar sansanin sojan Faransa da nufin jaddada buƙatar ficewar dakarun Faransar daga Nijar. Abin da ya sa 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje suka yi ta aiko da gudunmuwar kuɗaɗe har ma da ta maka irin su shinkafa. Sai dai wasu daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi sun nuna damuwa kan yadda wasu takwarorinsu suka mayar da wannan fafutuka tamkar wata hanyar samun kuɗaɗen shiga. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ka duba ta sama za ka ga makaman 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa ne ke ƙoƙarin faɗawa garin na Ashkelon. Kuma kafin su harbo waɗannan makamai, sai da suka umarci duk wani farar hula ya fice daga birnin, kamar yadda ita Isra'ila ta umarci duk wani farar hula ya fice ta Gaza. To da farko mahukunta a ƙasar Isra'ila ba su ma ɗauki maganar serious ko kuma maganar da wani mahimmanci ba. To jiya kuma tun daga wasu lokuta da dare da kuma rana, ‘yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka yi cilla mashi wannan gari na Ashkelon da ke cikin ƙasar Isra'ila rokoki, wadda ya yi ɓarna. Garin Ashkelon yana da yawan mutane sama da 130,000 da wani abu. Ya girgiza Isra'ilawa da ke wannan garin, kuma ba a taɓa zata ƙungiyar ko kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suna da irin wannan courage ɗin ko kuma makamai da za su fice daga wannan garin. Kaga abin da ya faru yadda makaman
A ranar 26 ga watan Yuli wannan shekarar, watanni 3 kenan sojojin suka yi juyin mulki a Nijar a fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin Yamai. Da haka ne jami'in sojoji Abdurrahman Tchiani ya samu kansa a matsayin mai jan akalar ƙasar bayan hamɓare shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda yanzu haka ake ci gaba da tsare da shi tare da matarsa a gidansa da ke fadar shugaban ƙasa. Ga wasu al'umma ƙasar Nijar dai wannan ya kasance mafarin samun ci gaban ƙasar, yayin da wasu kuma ke ganin mafarin shigar su cikin hali na rashin tabbas.
Juyin mulkin da aka yi yau an cika kwana 100 ba goma, wata 3 kenan. Gaskiya talaka ya ji ga jikin shi. Kadiba haga cikin yanayin da ake yin shinkafa ga tana, wallahi ka 15.5 take har yanzu. Wata 3 ga gaskiya kowa ya ji ga jikin shi tsakani da Allah. Kenan muna kira da gwamnati ya hau teburin shawara da sai da yawo.
Wata 3 waɗanga da muka gani na juyin mulki, mu yanzu gaskiya al'amari ba abin da za mu ci sai mun gode ma Allah. Duk abubuwa waɗanda yake ya dace da mutum dan adam ya yi muna yi, saboda yau abubuwa da dama waɗanda yake da mu ba mu san da su ba Nijar. Yau ɗan Nijar ya san menene yake ciki.
Wata 3 na juyin mulki, wanda muke fata ga waɗanda suka yi juyin mulki su nuna ma 'yan ƙasa ƙasa yadda take tayya. Saboda har yanzu mu ba mu gane ƙasa inda ta nufa ba. Tunda deja akwai mutane wanda yanzu zamna ake, waɗanda ke aika ma sun zo sun zamna.
Juyin mulki da aka yi wa muna cikin wata na 3. Har yanzu dai ba mu ga wani abu ba dai wanda yake dai za a tada ma ɗan ƙasa hankali. Duk abin da ka gani cikin wanga lokaci abu ne wanda yake na lokaci ne.
Masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum irin su Abdurrahman Dukko na ganin watanni 3 da juyin mulki an samu wasu nasarori.
Wannan juyin mulkin da an ka yi yanzu da wata 3, me ya kawo na canji a cikin wannan yanayi da muke ciki? Na ɗaya, a wata 3 gwagwarmayar da 'yan Nijar sun kai wajen shekara 10 nan cewa ban ma son Turawa su tafi. Yau Allah ya sa da an kai wannan juyin mulki, gaba ɗaya cikin al'ummar Nijar ta tura ƙiya horon shi a waje. Yau a cikin.